Duk wanda yake da buƙatar dukiya, wanda yake da buƙata ta kuɗi, wanda yake da buƙatar rufin asiri, domin nau'ikan dukiya suna da yawa. Idan kana so ka tara manya-manyan gidaje, kana so ka tara manya-manyan motoci, kana so ka tara kuɗi masu tarin yawa da kaya na alfarma da gidaje na alfarma, to a zo a yi wannan aikin. Sati ɗaya ake ana yin aikin, kuma wannan sirri mujarrabi ne, yana da sauƙi wajen aikatawa, kuma za a sami kuɗi ta hanyar da aka tunanin za a samu da hanyar ma da ba a tunanin za a samu. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala zai buɗe maka ƙofofin samun alkhairai ba ɗaya ba, alkhairai da yawa za a samu da za ka ga suna ta shigowa ta kowane irin ɓangare. Saboda haka, ‘yan uwa, a tsaya a saurara a ji yanda ake wannan aiki. Wasu ismullahi azim ne muka ɗauko su da kuma a ƙashin damo ake yin aikin. Mata za su iya yi, maza za su iya yi. Ranar Alhamis ake farawa zuwa wata Alhamis ɗin, bi ma'ana sati ɗaya ake yi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take san da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin wannan ismullahi azim ɗin. Mutumin da yake so ya tara dukiya, ya tara manya-manyan kuɗaɗe, ya tara gidaje na alfarma, motoci na alfarma, to ka tsaya ka yi wannan aikin. Da farko a ranar Alhamis za ka rubuta inna hadha la rizquna ma lahu min nafad kafa bakwai. Sai a rubuta suratul waqi'a daga farko har ƙarshe kafa ɗaya. Sai a rubuta a waɗannan sunaye, ga sunan ya Allahu, ya Fattahu, ya Razzaku, ya Wahabu, su ma kafa bakwai bakwai. Idan aka yi rubutun sai a wanke shi. Idan aka wanke rubutun, sai ka sami ƙashin damo, ƙashin damo. Za mu bayar da sirrikan damon nan masu tarin yawa, saboda haka kawai a ci gaba da bibiyar mu yanda Allah ya sa muka shigo cikin wannan sirrin za mu yi bayanin. Sannan aka samu ƙashin damo sai a saka a cikin rubutun. Idan ya jiƙu za a iya sha da magriba ko a sha na cikin dare, amma dai a ranar Alhamis ɗin ake buƙatar ka sha har zuwa wani Alhamis ɗin. Za kuma a iya sha da safe kafin rana ta fito. Ka shafe jikinka, ki shafe jikinki, da izinin Allah za a ga ijaba. A rinƙa yin sadaka, a yawaita istighfar, a yawaita salatin Annabi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam.